Gaban amsar wannan tambayar yanzu sai da ka dawo kuma kai bawan Allah ka ce kana son matarka, babu shamaki tsakaninka da ita. Allah shi kiyaye, ko da kai ne bisa hadari kai mata wannan cikin ya bayyana, ba za ka aure ta da ciki ba, sai ka bar ta lokacin da ta aihu. Shari'a ba ta hana ma aurenta ba dan kai mata ciki, Allah shi kiyaye, ciki ba na halal ba. Yau ta haifu, in kana buƙata sai ka zo ka kasa ɗakin ka a ɗaura maka aure. Tana cikin jinin biki, sai ka tattara matarka kai gidanka, sai lokacin ta gama jinin biki ka fara kusantanta. An gane ko? Yawa, saboda shari'a tana cewa la yahrumul halalu bil halal, afwan, la yahrumul halalu bil haram. Abun da a halal bai zamuwa haram a dalilin an aikata haram a cikinsa. Ana fahimta? Abun da a halal bai zamowa haram a dalilin an aikata haram a cikin wani abun. Kamar yaya? Aure halal ne, Allah haramta halitta maka aure matar. To sai a bisa kaddarawa, Allah shi kiyaye, shi dan yin rinjaye kai zina da ita, ko har mutum yayi mata ciki wannan matar, to wannan duk bai haramta mai ya aure ta idan ta aihu, saboda shi aure asalinsa halal ne, Allah halitta maka aure mata. An gane ko? Saboda ran da ta aihu, ran nan sai ya kasa ɗakinsa in yana so, ran nan a ɗaura aure. Ɗa ba nashi ba ne, amma mata ta shi ce. Sai ya tattara matar shi in kana yaso, ran nan ma ya kai ta gidan shi. Daga nan ya riƙa larura ta sai lokacin da Allah ya sa ta yi wankan jinin biki ya fara kusanta zuwa gare ta. Amma ya tabbatar da ɗan wannan ba nashi ba ne, amma kuma ba a hana ya kyautata mishi ba. Dan uwa mai tambaya daga Agadez kenan, alal haƙiƙa wannan matar ya halitta ya aure ta da sabon sadaki, ba wai cewa wancan sadaki da ba da na farko babu shi. Ta ci wancan sadakin saboda ya sadu da ita bisa kuskure tana da ciki, da haka kenan auren ya walwale, ta ci sadakin, shi kuma bai da laihin komai dan ba zina da ita ba, saboda bai sani ba ne. An gane ko? To yanzu kuma ya dace yana son matar shi, shari'a ta ba shi damar ya ka sabon sadaki a ɗaura masa aure da matarsa, shi ke ne ya ɗauki matar shi ya tai da abunsa. An gane ku? Ba wani abun da zai iya hana mutum ya aure mace, dan Allah shi kiyaye, dan ta yi irin wannan, ta samu wannan haɗari, ta zo gidan shi da ciki. To yanzu shi kenan an walwale auren kuma ta haihu, ba abun da hana mishi yanzu ya to in yana son matar shi ya biya sadaki, sabon sadaki, a ɗaura masa aure da matarsa. An gane ku? Wannan shine abun da shari'a take magana. To Allah ya samu gane. Sai kuma tambaya ta gaba. Wannan ɗan uwa da yake tambaya, ina ganin ma mace ce, ta ce malam tambaya nake yi, wato yata ce take aure da mijinta, sai Allah ya mashi cikawa. To yanzu kuma shi sai Allah ya mata cikawa, yata ce take aure da mijin, mijin sai Allah ya mai cikawa. To ya dace ni yanzu kamar ni ina da yawar ta isa aure kamar haka ne, mijin in ba shi ɗiyata, shi mijin yata? Amsa a nan, bai abun da zai hana miji yaki bayan mutuwar yaki, ba abun da zai hana ya aure ainihin ɗiyarki, babu ba. Ba wai ɗiyarki ba, ke kanki ƙashin kanki, a lokacin da mijin yaki Allah ya mai cikawa, sai ga ke kuma ƙauna, ya dace a ba shi ke ki aure shi, kina son shi yana son sa, babu shi abun da shari'a ta hana a nan. An gane? Ballantana ɗiyarki. An gane ku? Abun da an kana mutum yana aure da mace ya ƙaro ƙaunar babanta ko ƙaunar mahaifiyarta, ta zama amma ta ce ko khala ta ce, wannan shine shari'a ta hana. An gane ku? Yawwa, amma in babu wannan aka wannan, wannan bai da illa. Ana fahimta ko? Kamar ki yanzu, kamar ne ba da misali, yanzu sai a ce ga ki duk da ke da yake a ƙarƙashin namiji guda kuna zama, kuma ga ku da rai kuma ga shi da rai, haramun ne. An gane ku? Amma in babu guda, ƙauna ta rasu, sai mijin ya gaya ya ce yana son wannan yattata, ko kuma ya ta rasu sai ga ainihin ga ƙauna ya ce tana masa, sai a aura masa. An gane? Wannan bai da illa, haka ya taɓa faruwa. An gane? Ga tarihi ne ya gabata wajen Usman bin Affan. Ana fahimta? Yawwa, don haka wannan bai da illa. To ballantana ko ke kanki, ballantana da yake ma, sai abun nan sai ki aure mijin ainihin wato mijin ƙauna ko mijin yake bayan mutuwar ta, ballantana da yake. Abunda ana Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salafa. Allah ya haramta muku ku aure ainihin ƴan uwa guda biyu, ya da ƙauna. A nan take kana zaman aure da su, ga su nan a gidanka, ya da ƙauna a matsayin matanka, Allah subhanahu ta'ala ya haramta wannan. Wannan ya riga ya abku a lokacin jahiliya, amma Allah subhanahu ta'ala wancan lokaci Allah ya shafe wannan, ya ce ya yahe muku abin da ya gabata. Ya ce illa ma qad salafa, sai fa abin da ya gabata a lokacin jahiliya. A lokacin jahiliya shine bana gabanin zuwan musulunci. Mutum zai iske shi na aure da ya da ƙauna, kuma duk suna zama da abunsa. To wannan lokaci idan mutum ya musulunta, sai annabi umarce cewa to ka zaɓi ɗaya daga cikin su da kake so. Sai ya zaɓi ɗaya ya saki ɗaya. An gane ko? Wannan shine kenan a taƙaice. Don haka wannan bai halitta, bai haramta ba dan a mijin yake Allah ya mai yake cikawa, ke kuma kina da ɗaya ta isa aure, bai haramta miki aura mai da shi, ya halitta, halal ne. Ana fahimta ku? Yawa baya daga cikin jerin gwanon abin da Allah ya zuro yana ce hurimata alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatu nisaikum ko wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rada'ati wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salafa inna Allaha kana ghafurar rahima. Kaga kenan wannan duka baya daga cikin wa'anda an haramta auren su. Allah ya sa mu gane. Na'am. Kenan sai kuma wata tambaya ta gaba.